To, a gaskiya wanda ya lashe wannan zaɓen shine Jamilu Ishaku Gwamna da kuri'u 247,161, shine ya lashe zaɓe. Na kuma faɗa, 'yan takarkaru guda biyu duka sun kawo complaint ɗinsu a rubuce, kuma mun karɓa a lokacin da aka soma yin zaɓuɓɓuka, an soma zaɓuɓɓuka. So wannan shine abin da muka aiwatar. Ran 21 ga watan 5 19 2026 mun gudanar da zaɓe na fidda gwani a Gombe State na primary election. 'Yan takara uku ne suka zamanto 'yan takara wadda suka shiga zaɓe. Anda zaɓe dai ta gabata kuma an yi shi cikin lafiya, an kammala shi lafiya. Mun yaba ma shi gwamna da ya nema mana sauƙi ta wurin mutane sun fito sun yi zaɓe. Mun yaba masa, mun yaba ma INEC da take kasa don ta ga mai muke yi, kuma mun tabbatar mun zaga da su, sun ga mai muke yi. A yanzu ma muna tare da su. Na kuma yaba ma kwamitin nan wanda muke tare da su don ba da gudunmawa na wannan aiki wadda muka gabatar. A yan takarkaru wayanda suka samu kuri'u, Jamilu Ishaku Gwamna ya samu kuri'a 247,161. Sai kuma Isa Ali Ibrahim Pantami ya samu kuri'a 12,120. Sai kuma Sa'idu Ahmed Alkali ya samu kuri'u 11,060,612. Wannan shine sakamakon zaɓe da muka yi shi. Mun gode ma Gombe da ta karɓe mu, kuma mun yi wannan assignment ne successfully. Ubangiji Allah ya sanya albarka. To, a gaskiya wanda ya lashe wannan zaɓen shine Jamilu Ishaku Gwamna da kuri'u 247,161, shine ya lashe zaɓe. Na kuma faɗa, 'yan takarkaru guda biyu duka sun kawo complaint ɗinsu a rubuce, kuma mun karɓa a lokacin da aka soma yin zaɓuɓɓuka, an soma zaɓuɓɓuka. So wannan shine abin da muka aiwatar.